Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai saurare, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Gimbiya Humaira take umurtar Alfila, inda take cewa ni ce zan wuce gaba, ke da wannan biri ku bi ni a baya, duk inda na sa kafa kuma ku sanya naku. Ki yi wa birin nan jagora, kada ki bari ya wuce ki har mu isa inda za mu je mu ceto rayuwar Sarki Sahibul Khairi. Duk inda na umarce ku da tsayawa ku tsaya komai rintsi da tsanani, kada ku ƙetare umarnina, kin ji ko? Alfila ta ce na ji 'yar uwata, in Allah ya yarda ba za mu ƙetare ba. Wurin haka sai Humaira ta karanta waɗansu addu'o'i tana mai neman taimakon Allah. Sannan ta wuce gaba ta rarrafe cikin dajin tana mai ya fito Alfila da hannu. Ko daga nan haka sai Alfila ta kama hannun birin ta jashi suka bi bayan Humaira. Duk inda Humaira ta ɗauke sawunta nan Alfila da biri ke sanya nasu domin kada su taka inda za su taɓa mugayen tarkunan da suka kafa. A daidai nan muka dakata a shirin da ya gabata. A halin yanzu kuma za mu ci gaba. Haka dai suka wanzu suna ta keta dajin har tsawon wani lokaci, sannan suka iso kusa da wannan katon tsauni wanda suka hango gidan dutse a kansa. Cikin sauri suka kwanta ƙasa cikin ciyayi suka ɓuya domin sun hango mugayen halittun nan masu kama da dodanni a kan tsaunin, riƙe da makaman yaƙi suna kai kawo a kan tsaunin da tabbatar da tsaro. Humaira ta ƙurawa halittun idanu da kyau, ta yi nazarin yawansu, ta tabbatar da cewa adadinsu ya wuce misali. Sai ta yi shiru tana tunani, daga can sai ta dubi Alfila ta ce, ya ke yar uwata, abin da nake so da ku shine ku ci gaba da ɓuya a nan a cikin wannan ciyawa. Ni zan tafi na tunkari wannan gida da izinin Allah sai na shiga har cikinsa na fito da Sarki Sahibul Khairi. Kada ku kuskura ku biyo bayana. Ku dai kawai ku zura ido, da zaran kun hango mu a guje ni da su Sarki Sahibul Khairi, ku tashi ku ruga baya da gudu zuwa can bakin kogon dutsen mu. Ku tabbatar da cewa ba ku taka inda tarkunan nan za su cutar da ku ba. Sa'ad da Alfila ta ji wannan batu sai ta yi murmushi gami da gyaɗa kai tana mai nuna alamun gamsuwa da fahimta. Dan take Humaira ta goyi wani ɗan ƙaramin mutum-mutumi a bayanta ta ɗaure shi ta mau, sannan ta zara takobinta guda biyu ta turfafi wannan tsauni kai tsaye a guje tana mai kabbara. Tun daga nesa da mugayen halittun nan masu kama da dodanni suka hango Humaira ta taho da gudu zuwa kan tsaunin tana kwala kabbara, sai suka fara harbo mata kibau tamkar ruwan sama ake yi. A nan fa Allah ya nuna ikonsa, domin sai gashi Humaira tana kaɗa kibiyoyin da takobin hannunta ba a samu ɗaya da ya soke ta ba, duk da cewa yawan kibiyoyin ya wuce misali. Wasu kibiyoyin ma sai sun taho zuwa kanta sosai, amma sai kaga sun juya akala sun je sun kai da ganin wannan al'amari ka san cewa kariya ce daga Allah, ba wai dabarar Humaira ba ce. Lokacin da mugayen halittun suka ga sun kasa halbin Humaira kuma sai daɗa tunkarar su take yi, sai su ma abun ya ba su mamaki. Don haka sai da yawansu suka zara takobinsu suka rugo da gudu zuwa ƙasan tsaunin domin su tare ta tun gabanin ta iso kan tsaunin. Kai cu, hakika ta kai mace mai kamar maza. Komai jarumtakar namiji idan ya ga waɗannan mugayen halittu a wannan lokaci dole ya razana, saboda sun kasance manya-manya masu ƙirar sadaukantaka da matuƙar muni. Sannan gashi yawansu ya wuce misali, tamkar fasa ƙasa suke suna fitowa suna daɗa ƙaruwa. Amma duk da haka bai sa Humaira ta razana ba, bare ta juya da baya. Kawai ma sai ƙara ƙarfin gudunta take yi tana ɗauki ta riske su kafin su riske ta. Ai kuwa tana shiga cikinsu ta hausu da sara da suka, su kuma suka yanyame ta suna masu kai mata hari. Amma saboda ƙarfi da zafin nama irin na Humaira sai gashi tana daddatsa su suna zubewa ƙasa tamkar tana sassabe a gona. Duk inda ta sa gaba sai kaga tana samarwa da kanta hanya, kuma bata fasa gudunta ba. Suka rasa yadda za su yi da ita, in ban da ihun halittun babu abin da kunni ke ji sai ƙarar ƙarafa. Nan fa Humaira ta ci gaba da saran halittun, sai dai kaga sassan jikinsu na shawagi a sama, jini kuwa ya riƙa tsartuwa a sama daga ƙofofin jikinsu yana fantsama da malala a ƙasa. Kafin ka ce me, tuni Humaira ta isa kan tsaunin, gaba ɗaya jikinta ya rine da jini har fuskanta ma tamkar wadda aka tsoma a cikin kogin jini. Babu abin da zai bai wa mutum mamaki ma face yadda mugayen halittun suke da mugun naci. Gashi dai suna ganin Humaira tana kashe 'yan uwansu, amma ko tsoro ba sa ji. Sai daɗa rugowa suke yi zuwa gare ta. Da ƙarfin tsiya Humaira ta iso har gaban ƙofar gidan dutsen da ke kan tsaunin. Da zuwa ta yi arba da ƙofar gidan a rufe, kuma an gina ta ne da wani mulmulallen ƙarfe wanda daga ciki yana ɗauke da tsokaci guda 9.
Wanda dole sai an zare su sannan ƙofar za ta buɗe. Ko da Humaira ta yi nazarin ƙofar, ta ga ba za ta buɗu ba da ƙarfin damtsi, sai ta shiga karanta wata addu'a ta daban na musamman, tana mai ci gaba da yaƙi har ta iso dab da ƙofar. Da zuwanta sai ta sa ƙafar ta guda ta naushi ƙofar, take ƙofar ta tumɓuko daga jikin ginin dutsen ta faɗi ƙasa rikica. Gaba ɗaya sai da gidan ya girgiza tamkar zai ruguje. Ganin wannan abu da ya faru, dukkanin mugayen halittun suka firgita ainun da jarumtakar Humaira, suka jajja da baya daga gare ta suka koma noƙewa. Humaira ta wuce kai tsaye zuwa cikin gidan tana dube-dube. Duk wannan gumurzu da ta sha fama har yanzu tana goye da wannan mutum-mutumi a bayanta, kuma a lulluɓe yake ba a ganin ko menene. Da shigar Humaira cikin gidan sai ta yi arba da Sarki Barusa zaune bisa ƙasaitacciyar karagar mulki yana kallon ta cikin murmushi. Kawai sai ya miƙe tsaye ya kama yi mata jinjina yana mai cewa, "Lale marhaban da babbar jaruma, 'yar mabota addinin musulunci. Ba na abin da nake buƙata, ke ma na baki abin da kika zo nema." Humaira ta kalli Barusa cikin raini ta ce, "Ta yaya zan baka abin da kake buƙata alhali ni kuma ban ga wanda na zo domin sa ba?" Ko da jan haka sai Sarki Barusa ya kalli shugaban waɗannan muggayen halittu da ke tsaye dab da shi. Take shi ma ya dubi waɗansu yaransa guda biyu sai suka je zuwa cikin wata ƙofa. Jim kaɗan sai ga su sun fito da su Sarki Sahibul Khairi da Ba Haluf a ɗaure tamau cikin wannan murtaƙiyar sarkar ƙarfen ta sihiri. Kallo ɗaya Humaira ta yi wa Sarki Sahibul Khairi ta fuskanci sun sha muguwar waya, domin duk jikinsu rauni ne. Kai da gani ka san sun sha baƙar azaba. In ba don ma an turke su ba, ba za su iya tsayawa bisa dugadugansu ba, domin layi suka yi kamar za su ɓingire ƙasa. Cikin tsananin fushi Humaira ta kwance goyon da ke bayanta ta cilla wa Sarki Barusa mutum mutumin a ƙirjinsa, tana mai daka matsawa ta ce, "Ban zo da alfila ba, kuma sai na tafi da su Sarki Sahibul Khairi." Ko da jin haka sai Sarki Barusa ya fusata aino, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Daga can kuma sai ya fashe da mahaukaciyar dariya ya ce, "Yanzu ni za ki rena wa hankali, ki zo mini da mutum mutumi a matsayin alfila, kuma ki ce za ki ɗauki su Sarki Sahibul Khairi ki tafi da su? To ai shikenan, ga fili ga mai doki, mu zuba mu gani. Ina so in ga za ki tafi da su alhali ina numfashi a doron ƙasa." Ko da jan haka sai Humaira ta nufi inda su Sarki Sahibul Khairu suke a tsaye. Ai kuwa sai muggan halittun nan suka yunƙura za su sake afka mata, sai Sarki Barusa ya daka masu tsawa suka ja da baya. Sai da ya rage bai fita ko uku tsakanin Humaira da Sarki Sahibul Khairu ba, sai Barusa ya daka tsalle sama daga inda yake tsaye tamkar an harbo shi daga cikin baka. Tun a saman ya zara takobinsa ya kawo wa Humaira mummunan sara a wuya da nufin ya tsinke mata kai. In ba don Humaira ta sauri ta sunkuya ba, da tuni ya gama da ita, amma sai takobin tasa ta sare iska. Duk da haka sai da ya juyo gabza mata naushi a fuska. Take haƙorin Humaira guda na tsakiyar sama ya yi fitar ɓurtu daga cikin bakinta. Jini ya tsartuwa ta faɗa ƙasa a galabaice, domin ba a taɓa yi mata irin wannan mugun naushi ba a rayuwarta. Tabbas ta san cewa ta haɗu da namijin ƙwarai. Ko da ganin wannan abu da ya faru ga Gimbiya Humaira, sai hankalin Sarki Sahibul Khairi da Ba Haluf ya da gunzuma ainum suka saduda, domin sun fuskanci cewa Humaira ba za ta iya ceto rayuwarsu ba a wajen Sarki Barusa. Barusa ya bushe da dariyar mugunta a lokacin da ya fara kewaye Humaira, can daga bisani ya ce, "Maza ki faɗa mini inda kika ɓoye yariya Alfila, ko kuma yanzu nan na sare kansu Sarki Sahibul Khairi da bawansa a gaban idonki sannan na dawo kanki." Sa'ad da Humaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi, sannan ta goge jinin da ke zuba a bakinta, ta dubi Sarki Barusa ta ce, "Ai ka da mage ba yanka ba ne. Zai fi kyau ka fara sare kaina tukunna idan har za ka iya, kafin ka yi tunanin sare kan wasu." Kafin Barusa ya ce wani abu, tuni Humaira ta miƙe tsaye zumbur, ta gyara tsayuwarta kuma ta ɗaga takobinta guda biyu tana mai fuskantarsa. Ko daga nan haka sai Barusa ya kurma uban ihu mai firgita maza a filin yaƙi, sannan ya ruga kanta da dukkanin ƙarfinsa. Suka rugunsume da azababben yaƙi, ya zama da cewa suna kai wa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta. Ko da fara wannan artabu sai Humaira ta raina kanta, domin ƙarfin saran Barusa ya ninka nata sau uku. Haka ma zafin namansa, domin a duk sa'ad da ya kai mata sara ta ƙare da takobinta sai ta zarƙushe ƙasa da ƙyar kuma take mai da martani. Haka dai suka ci gaba da yin wannan gumurzu har tsawon sa'a guda, ya zama na cewa ɗayansu bai samu rauni ko guda ba, amma sannan Humaira ta gaji liƙis, shi kuwa Barusa tamkar ma a sannan ne ya fara gumurzu. Ko da Humaira ta fahimci idan dai ta ci gaba da wannan faɗa a haka sai Barusa ya samu nasara a kanta, sai ta sauya salon faɗa, ta fara guje-guje da tsalle-tsalle tana wahalar da Barusa.
Nan da nan ya fara haki, wato gajiya ta riske shi. Kawai sai ya tsaya cak a waje ɗaya, ya ƙi ci gaba da binta, kuma ya jifar takobinsa ya lumshe idanunsa yana mai karanta talatsuman tsafi. Sai ga kibiyoyin tsafi sun fito daga cikin hannayensa, duk kibiyar da ta nufi Humaira sai ta ƙone ƙurmus ta zama toka. Haka dai Barusa ya ta watsa wa Humaira mugayen abubuwa don ya hallaka ta, amma bai samu nasara ba har tsawon rabin sa'a. Ana cikin haka ne Humaira ta sake yin wata addu'ar, sai gidan gaba ɗaya ya kama rugujewa. Duwatsu suka rinka faɗowa ƙasa suna danna waɗannan mugayen halittun suna mutuwa. Al'amarin da ya firgita kowa kenan, aka shiga guje-guje, kowa yana ƙoƙarin ficewa daga cikin gidan, har shi kansa Sarki Barusa. Damar da Humaira ta samu kenan, ta karanta wata addu'ar, ta shafa sarƙar da ta ɗaure su Sarki Sahibul Khairi, take sarƙar ta ɓace ɓad daga jikinsu. Nan take su ukun suka ruga waje a lokacin da ginin gaba ɗaya ya ƙarasa rugujewa, ya nutse zuwa ƙarƙashin tsaunin. Humaira da Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka gangaro ƙasan dutsen a guje a lokacin da shi kansa tsaunin ya gama girgiza gaba ɗayansa, yana shirin yin bindiga ya farfashe. A wannan lokaci su Humaira suka yi arba da Sarki Barusa tare da mugayen halittun a tsaye a can gefe ɗaya suna nesa da tsaunin. Ko da su Barusa suka hango su Humaira suna saukowa daga kan tsaunin, sai suka rugo zuwa kansu suna harbo masu kibiyoyi. Nan fa aka kasa azababban tsere. Humaira ce a gaba, Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub na biye da ita. Tana cikin gudun ne ta waigo ta dubi su Sarki Sahibul Khairi ta ce da su, duk inda kuka na ɗauke sawuna to ku sanya naku, kada ku kuskura ku ɗaura shi a wani gurin daban. Ai kuwa sai suka bi wannan umarni har suka iso gurin da Humaira ta bar Alfila da birin nan a laɓe cikin ciyawa. Gama faɗin haka ke da wuya sai ga Sarki Sahibul Khairi sun iso, kawai sai suka tsaya daga can nesa kaɗan aka fara kallon kallo. Dama tuni Sarki Sahibul Khairi da Bahalub sun samu makaman yaƙi sun riƙe. Shi dai Sarki Sahibul Khairi wasu ababe riƙe guda biyu, shi ko Bahalub takobi da garkuwa ya riƙe. Alfila tana riƙe da kwarinta ta naɗa baka. Shi kuwa birin yana riƙe da itatuwa guda biyu, ɗaya mai tsini ɗaya mara tsini. A daidai wannan lokaci ne tunani ya faɗo wa Sarki Sahibul Khairi. A cikin zuciyarsa ya ce, wai shin shi Sarki Barusa wani irin sabon shiri ya yi ne, alhali ni kaina can baya na samu nasara a kansa, amma yanzu gashi na ga ya gagari wacce ta gagare ni. Bayan an yi kallon kallo tsakanin Sarki Barusa da Humaira, sai Barusa ya ɗaga hannu sama yana mai bada umarni a afka masu. Nan take mugan halittun nan suka zara muggan makamansu suka rugo kansu Sarki Sahibul Khairi suna ruri da kururuwa. Sarki Sahibul Khairi da Bahalub, Alfele da Biri su ma sai suka rugo kan mugayen halittun suka ruguntsume da azababben yaƙi. A kuma daidai nan littafi na huɗu ya kawo ƙarshe, to amma da yake akwai littafi na biyar a hannuna, yanzu kuma za mu ci gaba. Banda ihun halittu da ƙarar ƙarafuna babu abin da mutum ke iya juyowa, ƙura ko ta turnuƙe dajin gabaki ɗaya. Nan Sarki Sahibul Khairi da Bahalub da Yariya Alfila suka zama masu alaƙaƙai, domin duk inda suka durfafa sai ka ga halittun suna zubewa ƙasa. A duk lokacin da Sarki Sahibul Khairi ya sara halittun sai kaga suna rabewa biyu, idan ku ya sare wuya sai dai kaga wuyan halittun ya yi fit ya yi sama sannan ya faɗo ƙasa. Shi ma wannan gwaggon biri haka ya riƙa ragargaza halittun da waɗannan dogayen itatuwa guda biyu da ke hannunsa. Ita ko Yariya Alfila kan wata doguwar bishiya mai tsawon gaske ta hau har ta isa zuwa ƙarshenta, sannan ta ci gaba da harbin halittun da bakanta tana sakar musu kibiyoyi, sai dai kaga kibiyoyi na cakewa a cikin idanun halittun. Ko da kuwa a wuya ne ta same su sai kaga sun faɗi ƙasa matattu. Duk wannan abu da ke faruwa Sarki Barusa da Jaruma Humaira na tsaye a can gefe da gefe suna kallon juna kuma suna kallon abin da ke faruwa. Ko da Sarki Barusa ya ga irin gagarumar ɓarnar da aka yi masa, wato ya ga wannan zuga nasa suna zubewa ƙasa, ya zama na cewa a kaso uku babu kaso biyu, sai ya harzuka ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, sannan ya rugo inda Jaruma Humaira take tsaye domin a yi ta ta ƙare. Yayin da Humaira ta ga Sarki Barusa ya zurfafo ta a guje riƙe da takobinsa, sai ita ma ta ruga gare shi tana mai ƙwala kabbara kuma ta zara takobinta guda biyu. Suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi, suna masu kaiwa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Babu abin da zai bai wa mutum mamaki face yadda suke da matuƙar zafin nama, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, kai ka ce na ƙarfe da ƙarfe ne. Sai da suka shafe awa 3 cur suna ɗauke ba daɗi, ɗayansu bai samu nasarar koda ƙwarzanar ɗaya ba. A daidai lokacin da Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub, Gwaggon Biri da Alfila suka gama kashe gaba ɗaya halittun nan.
Ko da suka hango mugun artabun da ake yi tsakanin Humaira da Sarki Barusa, sai hankalinsu ya dukunzuma ainun. Nan take Sarki Sahabul Khairi ya ce, ya kamata mu kai ma Humaira ɗauki, domin ina ganin cewa ba za ta iya hallaka Sarki Barusa ba. Ko da jin haka sai ba Halub ya dubi Sarki Sahabul Khairi cikin damuwa ya ce, ya shugabana, shin ka manta Humaira ta gargaɗe mu da cewar kada mu kuskura mu tari Sarki Barusa idan ana wannan gagarumin yaƙi? Ai kawai mu ci gaba da zuba ido domin mu ga abin da zai faru. Ko da jin haka sai Sarki Sahabul Khairi ya zauna ƙasa dirshan ya ci gaba da ganin artabin Humaira da Sarki Barusa. Alfila kuwa sai ta ci gaba da zamanta akan wannan doguwar bishiya, yayin da Sarki Barusa da Humaira suka ga sun shafe wannan lokaci suna kai wa juna sara da suka ba tare da samun nasarar komai ba, sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko kamar zakaru, suna haki suna kallon juna. Tsawon 'yan daƙiƙa suna tsaye a haka, sai Sarki Barusa ya fara amfani da ƙarfin tsafi, wato watsowa Humaira garwashin wuta mai yawa. Kafin garwashin wutan ya zubo a jikinta, tuni ta kama karanta waɗansu addu'o'i na musamman na neman tsari. Duk garwashin da ya taɓa jikinta sai kaga kamar a cikin ruwa ya faɗa. Nan take garwashin wutan zai mutu ya faɗo ƙasa a jiki. Ko daga nan haka sai ya sake yin wani tsafin, ya watsa mata ɓangoren ƙanƙara mai tsananin sanyi. Duk ƙanƙarar da ta taɓa jikinta sai ta narke ta zama ruwa mai ɗumi. Haka dai Sarki Barusa ya ta jefa wa Humaira mugayen abubuwa iri-iri har kala 101, amma bai samu nasarar komai ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan, ya ƙara kwarara uban ihu a karo na uku, sannan ya jifa da takobin hannunsa, ya gyara tsayuwarsa gami da dunƙula hannayensa yana mai nuni da su. Ko daga nan haka sai ita ma Humaira ta gyara tsayuwarta kuma ta dunƙula hannayenta. Sarki Barusa ya dubi Humaira ya murmushi ya ce, idan ina son na tabbatar da cewa za ki wannan gumurzu ne da zallan ƙarfin damtsanki, sai dai ki cire wannan ɗamara da ke ƙugunki, saboda na san cewa darajar ta ne kika iya samun lagona. Ko da jin haka sai Humaira ta sa hannu za ta kwance ɗamarar da ke ƙugunta. Cikin tsawa Sarki Sahabul Khairi ya ce da ita, kada ki yi hakan, lallai Sarki Barusa yana son ya yaudare ki ne ya samu nasara a kanki. Idan har yana ganin ɗamarar ce abin dogaranki, me yasa shi ma bai mallaki ɗamarar ba? Ai karɓar wannan ɗamara a hannun mai ita sai cikakken jarumi mai sadaukantaka da ban al'ajabi. Humaira ta kalli Sarki Barusa cikin murmushi ta ce, ka ji abin da Sarki Sahabul Khairi ya faɗi, me za ka iya cewa? Sarki Barusa ya bushe da dariya sannan ya ce, ai ba da tsagwaron ƙarfin damtse kika karɓi ɗamara a hannun Shamzubul Azwaz ba, face kin yi amfani da ƙarfin sihiri irin naku na ma'abota addinin Musulunci. Humaira ta ce, ai mu ba ma da wani sihiri face taimakon Ubangijinmu. Barusa ya ce, haka dai kika ce, amma ban yarda ba. Idan Ubangijin naki ne yake baki sa'a, ki cire ɗamaran mana na gani. Kafin Sarki Barusa ya gama rufe baki, tuni Humaira ta kwance ɗamarar daga ƙugunta ta ajiye ta a gefe ɗaya. Nan take ta shiga kiran sunayen Allah tsarkaka a cikin zuciyarta tana mai neman taimakon Ubangiji. Ko da Sarki Barusa ya ga Humaira ta kwance wannan ɗamarar ta ajiye a gefe ɗaya, sai ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya ruga gare ta da dukkan ƙarfinsa cikin mugun nufi. Ita kuwa ta tsaya cak tana jiran ƙarasowarsa har ya iso kusa da ita, ko gizo ba ta yi ba. Sarki Barusa ya kama ta wawan naushi a fuska da dukkan ƙarfinsa. Ko kaucewa ba ta yi ba, hannun nasa ya naushi fuskarta, sai ya ji kamar dutse ya nausa, kuma ya ji kamar 'yan yatsun hannunsa sun karye. Bai san sa'ad da ya ƙara ba gami da yarfar da hannu ya ja da baya cikin tsananin mamaki da firgici. Sarki Sahabul Khairi da Ba Haluf Alfila da ke can gefe ɗaya suna kallo, su ma sai da suka cika da tsananin mamaki bisa ganin abin da ya faru. Jaruma Humaira ta kalli Sarki Barusa cikin murmushi ta ce, yanzu gashi na ajiye ɗamarar da kake tunani da ita nake dogaro, kuma na samu sama da ƙarfin da nake da shi. Sirrin shine na karanta addu'ar da ke cikin wannan ɗamara ne. Ita kuwa wannan addu'a ba komai ba ne face waɗansu keɓantattun sunayen tsarkaka na Ubangiji waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Idan ka yi imani da abin da nake faɗa yanzu, ka tuba, ka daina shirka da tsafi, ka karɓi addini na, kuma mu koma ƙasar ka ƙaddamar da addinin nawa ga jama'arka. Idan ko ka ƙi, ni da kai babu sauran sulhu, sai dai mu ci gaba da yaƙi har ɗayanmu ya ga bayan ɗaya. Ko da jaruma Humaira ta zauna a zancenta, sai Sarki Barusa ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya tuntuɓe fuska ya ce, ai ni tsakanina da ma'abota addinin Musulunci sai yaƙi. Ina so ki sani cewa iyayena da kakannina duk sun shuɗe bisa tafarkin tsafi, don haka babu wani ɗan zamani da ya isa ya gusar da ni daga kan wannan tafarki na iyayena da kakanni wanda na yi imani da shi 100%. Don haka ga maza nan bisa kanki, yariya, komai shaiɗanancin ki sai na ga bayanki.
Ko daga faɗin haka sai Sarki Barusa ya durƙusa ya ɗauki takobinsa ya tafi zuwa kan jaruma Homera yana mai kwarara uban ihu mai firgitarwa. Hatta ƙasar wajen sai da ta kama motsi kamar za ta rubta. Tsuntsaye da ke sama kan bishiyoyi kuwa suka kama yin hijira. Wannan abu kuwa ya ɗaure wa su Sarki Sahibul Kairi kai. Abin da ya ɗaure wa su Sarki Sahibul Kairi kai ma shine jaruma Homera dai ko motsi ma bata yi ba, bare ma ta nemi takobinta ta ɗauka, amma bakinta na motsi alamar cewa tana karanta addu'o'i ne. Ai kuwa Sarki Barusa na isowa dab da ita sai ya kai mata wawan sara a wuya da nufin ya tsige mata kai. Cikin zafin nama ta ƙara saran da hannunta, take takobin ta ɓalle gida biyu. Al'amarin da ya matuƙar razana Sarki Barusa kenan, ya juya da baya da sauri domin ya ruga da gudu. Amma sai jaruma Humaira ta jawo wuyansa ta baya da hannu biyu ta yi wa jujuwa da shi, sannan ta ɗaga shi sama ta wulwula, sannan ta ƙwala shi da ƙasa. Sarki Barusa ya baje a ƙasa a lokacin da yake taurarin wuya a idanunsa, kuma jiri ya kwashe shi, ya yunƙura da nufin ya miƙe tsaye, amma sai ya ji ya kasa. Humaira da ƙafar ta guda ta take wuyan Sarki Barusa, nan take ya fara kakarin mutuwa. Wani irin jini ya fara fitowa daga cikin ƙofofin hancinsa. Ko daga nan halin da Sarki Barusa ya shiga, sai Humaira ta fara jin tausayinsa. A kuma daidai nan za mu dakata, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai, littafi na 5.